بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan musulmi, yau muna yini na Asabar a tsakanin wannan lokaci na Maghrib da Isha daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda yake kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Kuma yau muna 23 ga watan Shawwal shekara 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 13 ga watan Mayu shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna cikin wannan lokaci na bayan wato wucewar azumi na Ramadana, kuma mun saba idan aka samu lokaci irin waɗannan mukan aje wasu littafai da muke karantawa in dai ba tafsirin Alkur'ani ba na ranar Juma'a, domin sa littafi ɗaya a gaba saboda ainihin fitar da fa'idoji domin wato tabbatar da su zuwa ga al'ummar musulmi. Wannan littafi sharh ne na masailul jahiliya. Masailul jahiliya suna daga cikin wato littafai wanda babban malamin musulunci al-mujaddid al-alamatu shaykh Muhammad bin Abdul Wahhab ya rubuta. Kuma yayi wannan rubutu don ya bayyana haƙiƙanin wato mas'aloli na addinin Yahudu da Nasara da kuma addinin Arna da sauran dukkan mushrikai, ya kuma faɗi ainihin yadda addinin musulunci yake, ta inda mutum ba zai yi kama da waɗanda ba musulmi ba wajen aikinsu ko wajen wato abinda suke kudircewa ko wajen maganganunsu da halayensu, ta inda mutum zai zamanto cewa tsantsan abin da manzon Allah ya zo da shi na addini shi zai yi riko da shi. Wannan mas'ala da za mu duba shi ne al-mas'alata ne saniyatu wa salisatu wa sab'un. Mas'aloli ne guda biyu, mas'ala ta 72 da kuma mas'ala ta 73. Shine taqarrubuhum ila Allah, wato yana daga cikin addinin jahiliya, addinin da ya gina akan san zuciya ya kuma gina akan wato rashin hujja. Babu hujja da take yin nuni ga wannan addinin, tsantsagariyan wato molanka ne, babu wata hujja, babu wata madogara. To daga cikin abin da suke yi, suna yin ibada domin su samu kusanci wurin Allah, bitarki tayyibat, ta hannun barin abin da Allah ya halatta na abinci ko na abin sha ko na tufafi masu kyau masu daɗi. Mutum ya ce shi ba zai dinga sa riga mai kyau ba, ba zai ci mai kyau ba, ba zai sha mai kyau ba, kuma a tunanin shi hakan da yake zai kusantar da shi ga Allah, hakan ibada ne, hakan Allah zai yarda da mai yi. A wannan tunani kenan na molanka. Kenan idan cin abu mai kyau da shan abu mai kyau da sanya tufafi mai kyau yana kallon cewa shagala ne, yana kallon yin nesa da Allah ne, mai yi ba baya kusa da Allah, to wannan masifa ce. Wayannan su suka kashe addini. Wannan mutanen masu aikata wannan abun kyama ne su, wato ta hanyar yin watsi da abubuwa na halal masu daɗi minar rizki, na arzikin da Allah ya azurta ma bayi, wa bi tarki zina, da kuma ainihin barin yin kwalliya. Wato su a zato irin nasu a ƙin kwalliya, a zauna cikin ƙazanta, a zauna cikin muguwar kama, suna kallon cewa haka addini ne, masu yin haka masu gudun duniya ne, masu yin haka kuma Allah zai so su, Allah zai kusantar da su, su na kusa ga Allah ne fiye da waɗanda suke yin kwalliya, fiye da waɗanda suke cin halal ɗinsu na abin da Allah ya azurta su. To wannan ainihin tsagwaron molanka ne. Shi ne mala yake cewa wannan abu kenan ta'abbuduhum, yin ibadarsu, bitarki tayyibati min rizq, ta hanyar barin abubuwan da suke daɗaɗan abubuwa na arziki da Allah ya ba bayi, wa tarki zinati fil libas, da kuma barin wato kwalliya wurin tufafin da mutum zai daura a jikin shi.
Wannan baya cikin addini, baya cikin falala, baya kusantar da bawa ga komai. Dan mutum ya ce shi yanzu ya zaɓi ba zai dinga yin kwalliya ba, ko ya zaɓi ba zai dinga cin abinci ko ya sha abin sha mai daɗi ba, wannan ba musulunci ba ne ba. Addini ne wannan na ainihin wato tsantsa an same shi ne wurin wato jahilai masu bauta daga cikin kiristoci, sannan wato wanda suke kan addini na sufanci, wanda suke kan hanya ta ɗariƙar sufanci, su kuma da suka zo sai suka cicciko wannan. Wannan yana daga cikin abin da yasa ainihin wato sun kawo matsala mai girma ta wajen inda ake kallon cewa addinin musulunci addinin takura ne, ba addini ne na walwala ba, ba addini ne na jin daɗi ba. Ay taqarrubuhum ila Allah bi tarki at-tayyibati min ar-rizq, shine neman kusanci da suke zuwa ga Allah, ibada da suke wa Allah, amma wai ta hanyar wato abin da Allah ya ce gashi nan na ba ku arziki na abubuwan ci da abubuwan sha, wato sai ya zamanto cewa ibadar da za su yi shi ne su kaurace wannan abubuwan. Wannan musulunci bai da wannan ba. Watar libasin zina, da kuma barin wato tufafi na ado. Wato kenan su daga cikin abin da za su yi na yi ma Allah ibada, ya Allah ka gani mu ba za mu yi ado ba, ba za mu sa tufafi masu tsafta ba, ba za mu sa tufafin da ainihin yake abun so a wurin mutane ba, kuma duk wannan a matsayin ibada. Wa hadha inda nasara, wannan a wurin kiristoci ne. Kuma sha ba wanda ya kama da su ta wajen yin wannan mugunyar kama, min sufiya, daga cikin waɗanda suke bin wato ɗariƙar sufanci, almuntasibina lil islam, waɗanda suke dangantuwa ga musulunci, yatrukuna tayyibat, suna barin abubuwa masu daɗi, ta'abbudan lillahi azza wa jalla, a ganin su wannan wato ibada ce suke wa Allah. Kenan kin cin abu mai kyau da kin shan abu mai kyau su a wurin su ibada ce ga Allah. Fala yatazawwajuna nisa, shi yasa ba sa aure. Zaka ga ire-iren wayannan ba sa aure. Wannan tsari ne na addinin wato jahiliya wanda kiristoci suke a kai. Za ka ga ba sa aure, masu ibada daga cikinsu, waɗanda suke wai su sun riga sun sayar da kansu ga Allah, sun sadaukar da kansu ga Allah, to wai ba sa yarda su daudatar da kansu ta hanyar yin aure. Suna ga yin aure kamar sun daudatar da kansu ne. Wala yakuluna min at-tayyibat, kuma ba sa cin abinci mai daɗi. Suna ganin in sun yi haka su a jahilcin su, wanda su suke ganin ibada ce, wai idan suna cin abu mai daɗi da shan abu mai daɗi kamar sun zamanto sun shagala kenan, kamar sun manta da Allah. Wa yataqashshafuna fil ma'akili wal masharibi wal malabis, suna yin rayuwa ta wahala, rayuwa ta kamfa, rayuwa wato ta sanya kunci wurin abin da za su ci da ababen da za su sha da kuma tufafin da za su ɗaura. Tufafin da za su ɗaura wanda idan ka gan shi yadda ka san fatar jaki, cikin datti, cikin koɗewa, babu alama ta ado, babu alama ta kanshi. Haka nan abin da za su sha, haka nan abin da za su ci. Yaz'umuna, suna riyawa, anna hadha ibadatu lillah, cewa wannan ibada ce aka wa Allah. Duk wanda ya zama cewa bai damu da abinci mai daɗi ba, kuma baya ci, baya sa riga mai kyau, baya aure, suna kallon cewa wannan shine mai tsarki, wannan shine na kusa da Allah. To wannan ƙarya ce, wannan hanya ce ta jahiliya. Wani hada qala Allah ta'ala, saboda waɗannan shedanu Allah ya ce, kul, ka ce musu, man harrama zinatallah, waye wannan wanda ya haramta abin da Allah ya tanada na kawa, na ado, allati akhraja li ibadihi, wanda Allah ya fitar da su saboda bayin shi ba saboda kowa ba, wa tayyibati min arziki, da kuma abubuwa masu daɗi na abinci da abin sha, min arziki, da abin da ya shafi wato arziki da Allah ya yi wa bayi. Waye ya ce musu an haramta? Allah ya ce, kul hiya lil ladina amanu, an fudda wa'annan ne domin wa'annan da suka yi imani, fil hayatid dunya, a nan rayuwar duniya, khalisatan yawmal qiyama, kuma su kadai za su keɓanta da irin wannan ni'ima na abinci da abin sha da tufafin ɗaurawa masu ainihin wato ƙawa, waɗanda suke ainihin masu kyau, masu ƙima da daraja, su za su keɓanta da shi a gobe kiyama. Kafiri ba zai samu wannan ba a gobe kiyama.
Kuma Allah madaukakin sarki ya sanya ya halatta musu su amfani da shi a ran duniya. Wa qala, Allah madaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allah. Abubuwa masu daɗi waɗanda babu ƙazanta cikin su, abubuwa na halal, kada ku haramta abubuwan nan masu daɗi, abubuwan nan da Allah madaukakin sarki ya halatta muku, ya ba ku daman ku ci, ku sha, ku ɗaura, kada ku haramta wa kanu. Wala ta'tadu, kuma kada ku wuce iyaka wajen abin da Allah ya halatta muku. Kada ku wuce iyaka ku hana, domin inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu ƙetare iyaka, masu yin ta'addanci kenan. Wa kadhalika, daga cikin abin da waɗannan wato jahiliya wanda suke kan addinin jahiliya suka yi, haramu ba'd bahimatil an'am, sun ware wasu daga cikin dabbobin ni'ima, sai suka ce haramun ne a ci waɗannan dabbobin, haramun ne a amfana daga waɗannan dabbobin irin amfanan da ake da sauran dukkan dabbobi na ni'ima. Su sai suka keɓe wasu suka haramta su. To wannan a wace hujja? Kaga wannan ainihin molanka ne, ba addini ne ba wannan. Wallahu qad abaha bahimatal an'am, kuma hakika Allah madaukakin sarki ya halatta wato amfana da mutane ke yi da waɗannan dabbobi na ni'ima, a ci a sha da dai sauran abin da yake bai kama da haka. Faqala, Allah ya ce, uhillat lakum bahimatul an'am, an halatta muku ku amfana, ku ci, ku sha daga ainihin waɗannan dabbobi na ni'ima. To fa harramu ba'd bahimatul an'am, sai suka haramta wani ɓangare daga cikin dabbobin ni'ima, ba dan cewa Allah ne ya haramta ba, a'a, min ajli asnamihim, dan kawai saboda gumakansu. A ce wannan ba a yarda da kowa ya ci ko ya kusance ta ba, sai dai kawai an ban mu dabbobi, an ban mu ainihin wato gumaka waɗanda ba sa ji ba sa gani. Fa anzalallahu ta'ala, Allah ya saukar cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tuharrimu tayyibati ma ahallallah. La tuharrimu, ka ku saki ku haramta tayyibati ma ahallallahu lakum, abubuwa masu daɗi da Allah ya halatta muku, wala ta'tadu, kada kuma ku ƙetare iyaka daga abun nan da Allah ya halatta muku zuwa ga abun da ya haramta. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son wa'annan da suke ƙetare iyaka, su tsaya iya inda Allah ya musu iyaka har ya kai ga cewa sun wuce. Allah baya son irin wannan. To fa tahrimu tayyibat, wato haramta abubuwa na halal, abubuwa masu daɗi, min dinin nasara ruhban, yana daga cikin addinin kiristoci, ar-ruhban waɗanda suke masu bauta da ka, ma'ana masu bauta da jahilci. Wa min dinin jahiliya, kuma nan yana daga cikin wato addini na jahiliya, wato tsari ne na irin addinin da jahiliya suke akai. To shine ma Abdullahi ibn Mubarak yake cewa, wa hal afsada ad-din, shin har akwai wanda ya bata addini illa al-muluk, sai shugabanni, sarakuna wanda suka zaɓi, shugabannin da suka zaɓi wato shagala na gargajiya, shugabanni a tsari irin na gargajiya waɗanda suke ba su akan tsarin Allah, su suka kashe addini. Wa ulama usu, da miyagun malamai. Mukan bayar da misalin irin waɗannan miyagun malamai wanda suke kai mutane su baro, kamar misali irin malaman da suke wasu daga cikin malamai da suke cikin wato ƙungiyar Tijjaniya, ta irin yadda suka kai mutane suka baro, suka raba su da Allah, suka kutsa da su wato wajen yin bauta ga waliyai, aka manta da bauta Allah. Kamar yadda wanda ya zamanto jagora wurin wannan banna ya rayu a ƙasar Senegal, amma Allah madaukakin sarki ya kawo mana da shi, alhamdulillah. Kamar yadda kuma muna da wani jagora da yake nan a nan Najeriya ta wajen yin jagoranci wurin raba mutane da addini, wajen ainihin wato ɗan fara su ga ainihin wato shehunai da waliyai, a mance da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. To irin wayannan miyagun malamai, malaman mukan ce musu wato malaman gaya, su abinci suke nema, kuma in suna yin kira, suna yin kira ne zuwa ga kawunansu, ba suna yin kira ne zuwa ga awa addinin Allah maɗaukakin sarki aiki ba. Wayannan sai su ne na biyu cikin wayanda suka bata addini. Sai na uku su ne wa ruhbanu, ba sai bauta da ka, gasan Allah, gasan addini, da san su aikata abin da zai kai su zuwa ga aljanna, amma ba a nemi ilimi ba, ana yin abin da ka. To wayannan uku su sai kashe addini.
To daga cikin su ne da ake faɗi ɗin su ne ruhban, wana kenan masu yin bauta da ka da ke cikin wato addinin Nasara. Allah madaukakin sarki ya kare mu baki ɗaya. Mana yake ce mana man harama halalan, duk wanda wani abun da Allah ya halatta shi ya zo ya haramta, mujma'an ala hillihi, abun da aka haɗu akan cewa halal ne, irtadda an dinin Islam, wanda ya haramta abun da yake sanannen abu a musulunci cewa halal ne, an yi ijma'i a kai, shi ya zo ya haramta shi, wato abun ya zama haram, wannan ya yi ridda. Kaga duk wannan sharrin jahilci kenan. To wajen jahilci wa yana ganin cewa jin daɗi rabuwa da addini ne. Wato shi yana ganin farla Allah idan mutum ya yi amfani da ita ta inda Allah ya halatta mishi ita, ya rabu da addini. So suke a yi rayuwa cikin kunci, rayuwa cikin wahala, rayuwa cikin wato rashin jin daɗi, a sanya tufafi marasa kyau, a ci abinci mara kyau, a sha mara kyau. Wannan wai duk shi ne suke gani idan an yi shi zai kusantar da mutum zuwa ga Allah. Wato wai za a kusanci Allah ta hanyar datti, ta hanyar wahala, ta hanyar yunwa. Wannan ƙarya ne, ba addini ba ne ba. Allah bai sanya kunci ya zamanto addini ba. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah bai sanya addinin ku cikin kunci ba. To fa idza adafa ila dhalika i'tibar hadha min at-ta'abbud lillahi azza wa jalla. To me yin wannan idan ya jingina wannan, wato yana mai lura da cewa ai wannan yana daga cikin ibada ga Allah, yana daga cikin idan an yi mutum zai samu kusancin Allah. Wanda dai haka, fa hadha iftira'un ala Allah, kenan ya zama to mai kiran ƙarya ga Allah madaukakin sarki. Li'anna Allah lam yashra li ibadihi tarka at-tayyibat, domin Allah bai shar'anta wa bayan shi cewa ba ku ci abinci mai kyau, ba ku sha mai kyau, ba ku sanya tufafi mai kyau ba. Allah bai shar'anta mana haka ba. Bal amarahum bil akli minha, Allah ya yi ma bayan shi umuri da cewa ku ci abinci mai daɗi, ku sha mai kyau, ku ɗaura mai kyau, abinda Allah ya yi umuri kenan. Amma dai kada a ƙetara zuwa ga abinda Allah ya haramta. Allah yake cewa ya ayyuhar rusul, ya ku dukkan manzanni, kulu min at-tayyibati, idan kun tashi cin abinci, ku ci abinci mai daɗi wanda Allah ya halarta muku, wanda Allah ya arzita ku, ya ba ku arzikin shi. Wa amalu saliha, amma kuma in za ku yi aiki, ku yi aiki wanda yake aiki nagari wanda Allah ke umarni da shi. Sannan Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga arzikin nan da muka ba ku. Kaga arziki da farla Allah, Allah ya bayar da umarnin cewa a ci na abin da yake halal mallakarka. Shi yasa kenan abinda Allah ya ma manzanni umarni, shi ya ma waɗanda suka yi imani umarni, shine cewa a ci mai kyau, a sha mai kyau, kuma a yi aiki mai kyau. Walamma amma jama'atun fi ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam bimithli hada, a lokacin da wasu jama'a suka yi yunkuri a zamanin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da misalin irin wannan aiki na rayuwa ta kunci, na rayuwa ta rashin walwala, na rayuwa ta haramtawa kai jin daɗi, ghadiba alaihim annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da manzon Allah ya yi fushi da su, kuma suka nemi tuba, suka canza, suka dawo kan hanya da take ta daidai, suka bar wannan wato hanya ta jahiliya wanda suka so su ɗauko ta akan rashin sani. Wani daga cikin sai ce ni kan ban ƙara yin aure, wani kuma ya ce ni kan ban ƙara cin abinci, wani kuma daga cikin sai ce ni kan kullun sallah zan ta yi cikin dare ban ƙara bacci. Manzon Allah ya ce a kira su, ku ne kuka faɗa haka? Ya ce ni ko na fi gudun tsoron Allah, amma ni ina sallah kuma ina yin bacci, ina cin abinci kuma ina yin azumi, sannan kuma ina wato tarayya tare da matana na aure, ina tarayya ma'ana ina auren mata, ina zama tare da mata. Amma duk wanda ya kyamaci wannan hanya tawa ta walwala, ta inda aka halatta mana abu mu ci mai kyau mu sha mai kyau, ta inda aka halatta mana mu huta dan haƙi ne na rai, ta inda aka halatta mana wato mu yi aure dan mu katange kanmu, duk wanda ya haramta haka to wannan ba tare da ni yake ba, tare da wani abu can yake daban, amma ba tare da ni ba, ba aure na ya karɓi wannan addinin ba.
Manzon Allah suka fahimci wannan fushi da yi, sai suka rabu da wannan wato hanya. Da masu tunaninsu yin hakan zai haifar da alheri. To manzon Allah ya karanta da cewa hakan nan da kuka gani ba alheri ba ne ba. Waɗannan da suke yin hakan masu yin ibada ne da ka, ba masu yin ibada ne da ilimi ba. Wa amma ta'abbuduhum bi tarki zinatillah, amma abin da jahiliya ke akai ne yin wato bauta Allah ta wato rashin yin kwalliya, ai taqarrubuhum ila Allah, ma'ana neman kusancin su zuwa ga Allah, bi tarki zinatillahi, da yin watsi da ado da Allah ya wa bayi tanaji, ai tazayyunu bil libas, shine yin kwalliya da tufafi, wa sitrul aura, da kuma lulluɓe al'aura, haythu kanu yatufuna bil baiti ura. Daga cikin waɗanda suka yi wanda suke kan jahiliya, sai suke ganin wai me za a ɓoye wa Allah, kai mu da sa riga ba in za mu yi ibada, za mu yi dawafi, ba abin da za a ɓoye wa Allah, ai Allah shi ya halice mu, ya san tsiraicin mu. To yanzu mun zo daga mu sai shi, me za mu koyi mai mun zo ɗakin shi mu cire kaya? Sai suke yin wato dawafi tsirara. Kaga wannan ba addini ba ne ba. Mun gane ai ko? Da kuma waɗanda suke sanya tufafi, wato wanda ya zamanto cewa tufafi inda suke cikin rayuwar da suka kuntata wa kansu bayan Allah ya yi musu yalwa. Faradallahu alaihim bi qawli, sai Allah ya jifa da wannan maganar ta inda yake cewa, kul, ka ce musu ya rasulullahi, man harrama zinatallah, waye zai haramta wannan kawa na Allah, ma'ana tufafi kenan da kuma rufe al'aura, allati akhrajaha li ibadihi, wanda Allah ya kudda wa'annan tufafi domin bayin shi. Qul ya lil ladina amanu fil hayati dunya, ma'ana rufe al'aura da kuma yin kwalliya an yi tanajin haka ne ga waɗannan da suka yi imani tun a nan rayuwa ta duniya, khalisatan yawmal qiyama, kuma abu ne da yake bance su wato a lahira. To a nan akwai wata magana wacce take mai muhimmanci kamar yadda muka ji na wato 'yan mata na musulmi da suke sha'awar wato su sifantu da abin da manzon Allah da kan shi faɗa, ya ce akwai wasu mutane kashi biyu, ‘yan wuta ne su, amma ni ban gansu ba, a zamanin manzon Allah ba su. To daga ciki sai ya ambaci matan da suke kasiyatun ariyatu, sun sanya tufafi amma kuma a tsirara suke, ma'ana sun sanya tufafin da ke bayanar da tsiraicinsu, ko dai ya bayanar da tsiraicinsu don tufafin shara-shara ne, ko ya bayanar da ainihin tsiraicinsu ta hanyar wato bayanar da gaɓoɓin jikinsu da ke jan hankali wanda ke sanya fitina ga maza. Maza Allah ya ce ‘yan wuta ne su. To a nan abin da ya kamata su yi nazari, wato rufe al'aura da sanya tufafi masu kyau, wannan an yi ma waɗanda suka yi imani ya tanaji kayansu ne a nan duniya, kuma abu ne da yake bance su a lahira. A gobe lahira kafirai ba za su sa riga ba, su ba su tare da riga, Allah ba zai suturta su ba, domin wanda Allah zai suturta shi shine musulmi. To su Allah ba zai musu sutura ba a gobe kiyama. To kaga sutura ta mu ce a nan duniya, kuma ta mu ce a lahira da muka keɓanta da ita. To menene fa'idan yanzu ke a nan duniya ki dan yi ga sanya tufafi? Shi yasa kaga ba laifi ba ne ba a wurin waɗanda suke ba musulmi ba su fito daga gidajensu kansu ba ɗan kwali, ba laifi ba ne ba. Ba laifi ba ne ba su fito kan titi, ainihin diga shara ba su nan a waje, ga ko in ga wani wata ma kaga ga cinyoyin ta nan a waje. Wannan waɗanda suke ba musulmi ba laifi ba ne ba, domin a gobe kiyama ba su da tufafi. Amma mu tufafi ne da aka yi mana tanaji na mu rufe al'aura mu kuma yi kwalliya nan duniya, kuma ya keɓanta gare mu a kiyama. Shi yasa ya kamata kake da a kware ki, ki koma kina bin hanyar arda, a yi ƙoƙarin gyarawa, a yi nisa da haka. Allah ya taimake mu. Malam ya ci gaba da ce mana, ai ma huwa dalilukum, me hujjarku alama ta faru da akan abin da kuke aikatawa min tarkin libas, na yin watsi da tufafi, wata jalli, da kuma yin watsi da kwalliya, wa sitir aura, da kuma rashin rufe al'aura, wa tarkin tayyibat, da kuma barin abubuwa masu daɗi na abin da za a ci da abin da za a sha, min rizki, na arziki. Me hujja akan yin hakan? Me yasa kuke barin al'aurar ku a buɗe idan za ku yi dawafi? Me yasa ba kwa so ku yi ado? Me yasa ba kwa so ku ci abu mai kyau, ku sha mai kyau? Ina dalilin ku akan cewa Allah ne ya ce ai haka, haka yana daga addini? Wannan baya daga cikin addini, hanya ce ta Yahudu, Hanya ce ta nasara, hanya ce ta arna na mushrikai wanda manzon Allah ya zo ya yaƙe su bayan ya sanar da su addini ya yanke musu hanzari. Li'anna tahrima, domin haramta abin da Allah ya halatta, ya taju ila dalili, ko haramta wani abu ka ce haram ne shi yana da buƙatar sai an kawo dalili. Dalili daga littafin Allah ko daga sunnan manzon Allah. Babu wani abun da kuma za a kauce a zo da shi dalili in ba wannan hanyoyin guda biyu ba, wanda suke mafitar su ɗaya ce, duka daga Allah ne. Wal aslu fil libasi, asali na abin da ya shafi wato tufafin da ake daurawa, wal ma'akil, da kuma ainihin abubuwan da ake ci na abinci, wal masharibi, da abubuwan da ake sha, alhillu, halal ne. Kaga a nan kenan kada ka ce idan dai tufafi ne mutum zai sa, tufafin ya rufe mishi al'aura, kuma wannan tufafin tunda ya riga ya rufe al'aura, to inda duk tufafin da mutum ya sa matuƙar ya rufe mishi al'aura, to halal ne ya sa wannan tufafin, ba bai dole ba. Kada ka ga wata ran wani ya sa shirt da wando kaga kamar haramun ne sawa, bai haramta ba. Matukar ya rufe mishi al'aura, to ya halatta da asa. Sai dai aka lura da cewa to menene tufafi na al'ada na wuri. Sahabbai sun kasance idan sun je wuri ba sa sa kayan shahara, wanda zaran ka zo za a ce kawai za a dinga ganin ku a matsayin baki inda duk ka je, kamar wayannan da suka yi ta yin suka ga ainihin wasu malamai daga cikin malamanmu na sunna lokacin da suka tafi, na jin Ingila ne ko Amerika ne, sai suka sanya irin tufafin da ake sawa a can, sai suke ta suka su. Kaga wannan jahilci ne, sun jahilci wannan matsalan. Ba na ce jahilai ne su gaba ɗaya da suka yi wannan ba, amma sun jahilci wannan matsalan. Sahabbai sun kasance idan sun je wuri suna sanya irin tufafin da ake sanyawa a wurin, ba sa sa tufafi na shahara. Kamar yanzu idan ka samu kanka a ƙasar Saudiya, sai ka aje irin wayannan kayan da muke sawa, sai ka ta sa jallabiya. Idan ka samu kanka a ƙasar kamar America ko Europe, sai ka nemi menene kaya na mutunci wanda ake sawa a nan, sai ka sa, don kada ka nuna wato mataki na shahara. Wannan abin da suka kasance suke yi kenan. Domin mai abin da ya shafi wato riga, tufafi, da abin da za a ci da abin da za a sha, asalinsu halal, sai abin da shari'a ta haramta. Li'anna Allah khalaqa hadhihi al-ashya'a li'ibadihi, domin wayannan abubuwa Allah ya halicce su ne domin bayin shi. Wa kama fil hadith, kuma kamar yadda ya zo cikin hadisi as-sahih, ingantacce, inna Allah jamilun, Allah mai kyau ne shi, yuhibbul jamal, kuma yana son kyau. Allah baya son ya ga mutum wato kace-kace bai so. Allah baya son ya ga mutum cikin datti yana wari, baya so. Saboda kada mai yin haka ya zaci cewa shi hakan nan da yake yi yana kusantar da kanshi ne ga Allah, ko Allah yana yarda da shi, Allah yana kusanto da shi. A'a, Allah yana da ni yin nesa ne da shi. Allah baya buƙatar kazami, Allah yana buƙatar wanda zai yi kwalliya, wanda zai yi ado, abin da Allah yake buƙata kenan. To fatarku tajammul, barin wato yin kwalliya, min babil wara, wai da sunan cewa wannan wani mataki ne na yin tsantseni. Mutum yana ganin cewa shi abin da ya kamace shi kada ya kwalliya, domin me? Wai shi mai tsantseni ne, dan yana ganin idan ya yi kwalliya kamar ya wuce tsantseni, ya kai ga haram. Malam ya ce laisa min dinin Islam, wannan ba cikin addinin musulunci. Idan Allah ya hore ma hali ka sanya riga mai kyau ba tare da kayan almazzaranci ba, kuma kada ka makanka ƙwauro, kana nan a tsakanin ƙwauro da almazzaranci, kai ba almazazzari ba kuma kai ba mai ƙwauro ba. Ka sanya tufafi mai kyau, ka ci abinci mai kyau, ka sha mai kyau, ka gina gida mai kyau, ka kwanta a wuri mai kyau. In ba ka da lafiya ka tafi asibiti mai kyau, in za ka sai mota ka sai mai kyau, in za ka auri mace ka auri kyakkyawa. Duk Allah ya halatta ma wannan, matuƙar cewa duke ka ce. In ko ba ka da kuɗi akwai irin naka, mata akwai irin taka, tufafi akwai irin naka, gida akwai irin naka, anguwa akwai irin naka. To wannan kowa sai ya da abin da Allah ya raba ya bashi. Wannan shi ne ka'ida ta addini. Amma ba Allah ya maka arziki kuma ka duka kuntata wa kanka ba. Kunci baya cikin addini. To falyatajammal bil libas, abin da ake so musulmi yayi kwalliya ta hanyar sanya tufafi. Idan an ganka a ga mai kwalliya, kaga baya cikin daidai. Ni dai ban taba zuwa coci ba, amma a zaton da nake yana da wuya idan za a je wato coci Kaga an tafi cikin ƙazanta, a ce kamar irin yadda ake zuwa mana masallaci da kayan bakanike a ranar Juma'a. In a ranar aiki ne da sauƙi, a ranar da ya zamanto cewa daga Asabar zuwa Alhamis, kaga da sauƙi. Muna fahimta aiko? Amma dai ranar Juma'a da zai zo, ranar da yake ranar idinmu ne, mutum ya shigo da kaya har ya ɓata wa mutane riga, wannan abin ai mamaki ne. Domin rana ce ta idi, ita kuma ranar idi rana ne da ake son a yi kwalliya, musamman a sanya fararen tufafi. Wannan yana daga cikin karantarwa ta musulunci. To amma sai ka samu mutum zai zo ɗan dukununu, ko ya taho bai yi wanka ba, ko ya taho yana wari na aikin da yake, kamar warin bakin mai ko na abu makamancin haka, ya shigo cikin jama'a musulmi ya cutar da su. Wannan ba daidai ba ne ba. Yana da wuya kaga cewa Kiristoci su suna hakan. Malam ya ce mana wal ya'kul min at-tayyibat, idan mutum zai ci abinci, ci abinci mai daɗi. In Allah ya hore ma zaka iya cin mai daɗi ba tare da ka wahala ka ta gayyara ba, ba wai kuma ka cinye mai daɗi sauran kwanaki a nemi abin da za a ci a rasa ba, ko a bige da bara. A'a, wadatar da Allah ya yi ma ya baka dama na zaka iya cin mai daɗi, to ka ci mai daɗi. Wa yashkurullaha azza wa jalla, kuma ya zamanto kai wa Allah godiya. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Tirmidhi ya ruwaita, ya ce inna Allah yuhibbu, Allah yana so, idza an'ama ala 'abdin ni'matan, idan yayi bawan shi wata ni'ima, an yara athar ni'matihi alaihi, ga alamar wannan ni'iman gabawa. Allah yana so idan yayi maka ni'ima a ga alamar wannan ni'imar tare da kai. Allah ya yi maka ni'imar lafiya, a ga alamar lafiyar tare da kai. Allah ya maka ni'imar dukiya, a ga alamar haka. Allah ya maka ni'imar hankali, ka kai koma ka zama wawa, kai aiki na masu hankali. Ma'ana idan Allah ya maka ni'ima, a ga alamar wannan ni'ima a tare da kai, ta hanyar cin abu mai kyau, ta hanyar ɗaura tufafi mai kyau, da shan abu mai kyau, da zama a wuri mai kyau, da yin ta'amuli da abubuwa na rayuwa wanda yake mai kyau. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haura gumi, suna daga cikin dukiya mafi tsada wato a wancan lokaci. To idan Allah ya hore ma dukiya, ka sayi mota mai kyau mai tsada, wannan shi ne addini. Akwai wani lokaci ya taba jin wani yana yin bayani, ya zo yana yin karatu, wai daga cikin abin da yawanci aka tasirantu da shi kenan. Wai shi daga cikin abin da yake yin suka, sai yake yin suka ga wanda Allah ya musu wadata. Wai wato shi yana ganin kamar haka ba addini ba ne. Wai sai ka ji su yau sun tafi Ingila, gobe sun tafi Amerika, ma'ana dai an yi Europe, an yi Amerika, an yi China, ana ta yawo. To me laifin su? Duke su ce, ko ba ɓarna suka je yi ba. Idan ya ce kawai shi zai tafi Ingila don ya je ya huta, me laifin shi? Ba hutun da zai yi ba hutu ne na haram ba, zai je ya yi sallah, ya karatun Alkur'ani, yawo yawo na buɗe ido, me laifin shi ciki? To duk wannan yana daga cikin abubuwa, wato guggubi ne na irin sufanci wanda aka samo wannan abin daga ainihin wato masu bauta da ka daga cikin nasara, shine sai aka samu wato hanya ta sufaye suka ci wannan abu. Allah madaukakin sarki ya kare mu kuma gyara mana. Lakin malam ya ce ya kunu zalika min ghairi israf, sai dai abin da ya shafi cin abu mai kyau da shan abu mai kyau da daura tufafi mai kyau, kada a yi ta hanyar wato albazzaranci. Mun gane ai ko? Wala makhyala, kuma kada a yi ta hanyar alfahari. Kada mutum ya alfahari, kai bawon Allah ne kaza, mai kaskantar da kai. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tajammalu fi jismihi wa fi malabisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin kwalliya ga jikin shi. Manzon Allah zufan jikin shi akan tattara dan ya zame turare saboda daɗin jikin shi. Sai dai wannan mun sani cewa shine kada yake banta da haka, babu wanda jikin shi zai zame haka. Mun fahimta ai ko? Shi wannan fadalat din na jikin shi masu tsarki ne su. Yawo manzon Allah, in haka na wuri manzon Allah ka yadda ya tofar da yawo ya soka a ƙasa, kai asara. Saboda albarka, shi yasa sahabbai da suka fi kowa hankali ba sa yarda manzon Allah ya tofar da miyau ko ya yi kaki sai sun shafi wannan albarka. Amma ba ce abu wani ƙato ba, duk wani mutumin da ba annabi ba nashi kazanta ne, ƙarya ce, ba wani wali, ƙarya ne aka yi, ba wai wani takan na ƙareta ba. Babu wani abin da za a ce miyau na wali Ko abin da ya shafi wato kaki na wali, ko fitsarin wali, ko bayan garin shi, ko zufan jikin shi, wannan ba annabi ba ne ba shi. Manzon Allah ne nashi yake masu tsarki, kamar yadda ainihin Al'abi Al'azhari ya faɗi a cikin Al-Muqaddimatul Izziya, ya faɗi cewa waɗannan abubuwan dukkansu daga cikin manzon Allah masu tsarki ne, haka nan da sauran annabawa. Yace wal bawl wal adiratu najisatu, da wato fitsari da turoso bayan gari ke ne ce duk najasa ne. Yace ghairi fadalatul anbiya, amma banda waɗannan abubuwa da ake ce musu fadalatu, su abubuwan da jiki bai buƙatar su, kamar fitsari jiki bai buƙatar shi, kamar bayan gida jiki bai buƙatar shi, kamar majina ta kaki ko majina ta bacewa ko hawaye ko jibi, duk wayannan abubuwan da suke fita bayan jiki bai buƙatar su, ce banda na annabawa, suna su masu tsarki ne, tsarkaka ne. Amma idan wani shehi yana zaune ya kaki ya tofa, ka shafa, ka shafa kazanta, ko ka sha, ka sha cuta, babu mamaki ma idan akwai wani gugubin cuta, cuta ta kama ka. To wannan duk a kiyaye irin wayannan abubuwa, kada a yarda, ba alheri ba ne ba, ƙarya ce waɗanda suke faɗin wannan cewa ana tattara kake shehunne da dai sauran abu makamanta haka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsarkake jikin shi. Mun fahimta ai ko? Ya kasance yana tsarkake jikin shi, kuma babu wanda ya kai manzon Allah tsarkake jiki. Shi ya koya mana, a wurin shi muka koya. Duk duniya babu wanda ya kai manzon Allah tsafta. Manzon Allah ya koyar da tsafta, manzon Allah ya koyar da zaman lafiya, shi yasa ya fi kowa tsafta, ya fi kowa tsaftace jiki. Wanda ya bi sunan manzon Allah ya san yadda ake yi, to shine yake mai tsafta. Duk wanda bai san abin da manzon Allah ya karantar ba a game da tsafta, to kazami ne shi, har sai ya san wannan. Babu a yanzu misali da abubuwa da kake gani na wa'anda ba musulmi ba ko na wa'anda suke jahilai ba san sunan manzon Allah game da su ba, to wannan tsaftar da suke claiming babu ta. Wa fi malabisi, manzon Allah ya kasance mai tsafta ne wurin tufafin shi. Manzon Allah yana nesanta tufafin shi daga dukkan najasa. Mutane nawa ne yanzu cikin masallata ma za ga cewa haka suke yin sallar da ragowar fitsari a wandunansu? Shi yasa ainihin wato a Khalil ibn Ishaq yake cewa ba a yadda idan za ka yi sallah ba wala bima yuhazi farja ghairi alimin, kenan ba za ka yi sallah da abin da yake daura da farjin wanda ba malami ba. Ma'ana mutumin da yake jahili bai san hukuncin tsarki ba, to idan wani dalili na larura ya kama ka wanda sai ka ɗauki wandan shi kasa, to in jahili ne bai halatta kai amfani da wannan wandan ba, saboda wandan bai da tsarki, bai san da ake tsarkakewa ba. Saboda haka manzon Allah shi yafi kowa iya tsaftar jiki, shi yafi kowa iya tsaftar tufafi. Wa yakhussu muqabalatal wufud bi mazid tajammul. Ko manzon Allah ya kasance kan keɓe gamuwa da baki da wani ƙari na kwalliya. Manzon Allah idan baki za su yi kan zauna cikin wato kwalliya, cikin wato tsaftar jiki da tsaftar tufafi da kuma ƙawa, ma'ana ta inda zai sanya turare, wanda manzon Allah ma ƙanshin jikin shi ya fi ƙanshin turare, sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda makaranta a cikin littafin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Walhamdulillah, wannan su ne mas'aloli guda biyu da muka karanta. Mas'ala ta farko yana daga cikin hanyar wato nasara da kuma hanya wacce take ta arna ba ta addini ba, shine mutum ya dinga gani cewa wato wai neman kusancin Allah amma ta hanyar ƙazanta ko ta hanyar ƙincin abu mai kyau ko shan abu mai kyau, wannan ba hanya ce za ta kai mutum zuwa ga Allah ba. Za mu dakata a nan, gobe kuma za mu tashi ainihin da'awatuhumun nasa ila dalal. Daga cikin hanya ta jahiliya shine kiran mutane zuwa ga bata. Allah madaukakin sarki muke roƙo ne kare mu baki ɗaya. Abin da muka bari shi dai a wannan zama, Allah ya babu ladan shi, da kuma muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafi mana baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.